Wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Al'umman ƙasar Amurka sun fara gudanar da zanga-zanga kan cewa za su kifar da gwamnatin Trump bisa shiga yaki da Trump ya yi da ƙasar Iran. Daga birnin Santiago, California na Amurka, dubban mutane sun fara zanga-zanga mai taken "Trump must go" sakamakon shiga yaƙin da Trump ya yi ba tare da amincewar majalisosin Amurka ba. Haka zalika, 'yar majalisar wakilai Alexandra ta nemi a sige Donald Trump saboda yanke shawarar kai hari kan Iran ba tare da amincewar mafi rinjaye ba.
San Diego. America's pissed off, people. This is Waterfront Park at the county building in San Diego, California. We are here to protest Donald Trump, his administration. Trump must go.
Hakan na zuwa ne yayin da Donald Trump ya ce ya kai hare-hare kan wasu cibiyoyin nukiliya guda uku na Iran, inda ya yi barazanar kai wasu hare-hare idan har Iran bata nemi a yi sasanci ba. A wata sanarwa da Trump ya fitar a jawabin da ya yi a talabijin, ya ikirarin sun tarwasa cibiyar, ya ce hare-haren na sojoji babban nasara ce. Trump ya ce Amurka ta kai hare-hare ne a yankunan Natanz da Isfahan na cibiyar nukiliyar Fordo, wurin da Iran ke aiki shirin bunkasa makaminta uranium da ke can ƙarƙashin ƙasa. A cewar jawabin Trump, ya ce ko dai Iran ta nemi zaman lafiya ko kuma ta fuskanci mummunan bala'i fiye da wadda ake gani a kwanaki 8 da suka gabata. Amurka za ta sake kaiwa Iran hari idan har bata nemi yin sulhu ba, cewar Trump. Gwamnatin Iran ta tabbatar da hare-haren, amma ta ce babu wani lahani da suka yi wa cibiyar nukiliyar ta, sannan kuma ta musanta ikirarin cewa an tarwasa cibiyoyinta. Hukumar makamashi ta Iran ta ce hare-haren na rashin hankali ne da suka saba wa dokokin duniya, kuma hukumar ta ce hare-haren ba za ta hana Iran ci gaba da cimma muradinta ba na samar da makamin nukiliya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya la'anci hare-haren na Amurka, yana mai cewa kasarsa za ta yi duk mai yiwuwa don tana da hakkin kare yancinta. Sai dai Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya taya Donald Trump murna kan hare-haren, yana mai cewa da ƙarfin gaske adalci na Amurka za ta canja tarihi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.